Ƙungiyar da ke wayar da kan mutane akan lafiyar ƙwaƙwalwa da ma tallafawa masu lalurar, wato Positive Pathway Initiative, ce ta shirya wannan taro a ƙoƙarin da take yi na rage yaɗuwar lalurar ƙwaƙwalwa a faɗin jihar Kano. Kuma dai taron na bana shine karo na uku da ƙungiyar ta saba shiryawa a kowace shekara da nufin yin musayar fasahohi da ma dabaru na hanyoyin da za a bi wajen magance matsalar lalurar ta ƙwaƙwalwa. Kuma dai a yayin taron na bana, masanin ilimin halayyar ɗan adam Malam Ahmad Rabi'u, wanda ya kasance malami a ɓangaren ilimin sanin halayyar ɗan adam, wato psychology, a kwalejin gwamnatin tarayya da ke Kano, wato FCE, shine ya ba da lacca a wajen taron, inda ya yi cikakken bayanin hanyoyin da za a gane yaran da suke da damuwa ko ma lalurar ƙwaƙwalwa. Haka zalika ita ma Dr. Adelawal Agata, wadda take a ɓangaren masu kula da matsalar lalurar ƙwaƙwalwa a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ta yi mana ƙarin haske akan nata jawabin da ta yi a wajen wancan taro.
Mutane da yawa suna tare da ciwo amma ba su ma san suna da ciwo, kamar abun ciwo da ana kira ciwon damuwa, depression. Mutum na zama da kunci, kullum yana cikin bacin rai, baya samun bacci da dare, kullum yana son ya bacci amma idon shi biyu ba bacci, rashin ci abinci, kasala. Duk wayannan abubuwa in sun wuce kamar sati 2, ko wani abun ya faru da ya da shi, ko kuma ya fara haka kawai, ya kamata su zo mu duba su. Wani lokaci in abun ya faru, mutum zai iya samu damuwa, amma ba za a ce wai tana da ciwon damuwa, sai dai in ya zo ya wuce komi, ba ta samu ƙarfi ta yi abubuwa da take yi da ba ta iya shiga cikin mutane, kullum zama shuru ita kadai. To duk wayannan abubuwa zan fara duba mu gan ko mutum ya samu ciwon damuwa.
Ita ma kwamishiniyar mata da ƙananan yara ta jihar Kano, Hajiya Aisha Lawal Saji, ta shawarci iyaye da su dinga ba da kulawa ta musamman ga yaran da suke da matsalar lalurar ƙwaƙwalwa.
Yara masu matsalar ƙwaƙwalwa ko kuma irin Down syndrome ɗin nan, ya kamata muna jan hankali a matsayinmu na shugabanni, wanda ya kamata a ce iyaye sun ba su kulawa, sun kuma tsaya sun lura da su. Kuma dan suna da wannan matsalolin ba zai zama a ce shine ƙarshen rayuwarsu ba. Ya kamata iyaye su kula, su san haƙƙinsu. Kuma akwai wanda ma zaka ga ka haife shi kalau, akwai wani abin da kai iyaye kake waɗan wanda da ƙarshe yake affecting ɗin kwakwalwarsu, su shiga irin wannan yanayi na wannan larura ta taɓin ƙwaƙwalwa, ko kuma a ta wani ƙarancin wani sinadari da yake jikin yara. To da haka muna ƙara kira, muna kuma roƙo da iyaye su ba da hankali, su ba da nutsuwa, su yi abin da ya kamata cikin yardar Allah, musamman akan 'ya'yansu, domin tarbiyya, ba su tarbiyya, domin 'ya'ya haƙƙi ne Allah ya ba su, da kuma amana wajen tarbiyyantar da su da kuma kula da lafiyarsu da ma iliminsu.
Hajiya Rukayya Umar Tofa ita ce shugabar ƙungiyar da ke wayar da kan mutane akan lafiyar kwakwalwar da ma tallafawa masu lalurar, wadda a turanci ake kira da Positive Pathway Initiative, ta bayyana makasudin shirya wannan taro nasu.
Wannan shine kashi na uku kenan da muke seminar akan emotional and psychological well-being na yara da kuma waɗanda suka ɗan tasa kenan. Saboda abubuwa da yawa suna kawo masu matsala ta ƙwaƙwalwa wanda ba lallai a san su ba. Ana iya samu tun mutum yana ƙarami, ko a makaranta ko a gida, akwai abubuwa da za a iya masa da za su iya sa shi matsala ta ƙwaƙwalwa.
Haka kuma Hajiya Rukayya Tofa ta ƙara da cewa sun koyar da mahalatta taron alamomin da za su gane cututtukan, da yadda zai zama sun gane su da wuri, kana sun kai yaron nasu asibiti a kan lokaci.
Sun ƙunshi a ringa cin zarafin shi, ko ana gaya masa munanan kalamai, ko kuma a ringa dukan shi, ko kuma molestation irin su fyaɗe ɗin nan, ko kuma shi kansa ma mai kula da shi yana taɓin hankali, shi ma zai iya sa shi ya samu shi ma wannan taɓin hankali. To shine muke ƙoƙarin mu wayarwa da malamai da kuma iyaye hankali akan su zama suna samun kyakkyawar alaƙa da yara, ba sa cin zarafin su, ba sa masa abubuwan da za su iya sa su samu wannan matsala ta ƙwaƙwalwa, saboda in ka san alama abu da wuri, za ka kai ɗanka asibiti.
Taron na bana dai ya sami halartar iyaye, yaran da ake yin taron domin su, da ma sauran ɓangarorin al'umma daban-daban.